Buga ƙofar a hankali, yana ƙarshen ɗaki yana waya da tauraruwar tasa Ni'ima ya jiyo bugun. Ya katse wayar ya fito falo, tabbas kan bugu ne. Sai ya ƙaraso bakin ƙofar gami da tambayar waye. Muryar ta can ƙasa ta ce, "Ni ce." Yi saurin buɗe ƙofar cikin mamaki gami da zuba mata idanuwa, sai kuma ya tanke fuska ya ce, "Lafiya? Me ya kawo ki ɗaki na?" To nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Sai idanunta suka yi rauni tana kallonsa, muryarta a sanye ta ce, "Na zo ne domin mu gana, yaya Najib, ka taimake ni dan Allah. Bai kamata ka juya min baya ba, alhali kai ne silar rugurguza zaman lafiyar rayuwata. A dalilin haka ana shirin raba ni da ƙasata ta haihuwa har na tsawon wani lokaci. Kai ne ɗa namijin farko da na fara so a rayuwata. Yaya Najib, ka tuno alkawarin da ka ɗauka a kaina na aure na duk rintsi. Don Allah ka ce za ka aure ni, yaya Najib, kada ka bari a kai ni wata ƙasar saboda gudun abin kunya." Sai ta durƙushe a gurin tana wani irin kuka. Wani banzan kallo ya bi ta da shi kafin ya ja tsaki yana cewa, "Wani irin zancen banza ne kike yi haka, eh? Kina tunanin zan sauya magana ta ne?" Sai ya nuna ta da watsa da yatsa, "Tun wuri ki kiyaye ni, ba na magana biyu, babu abin da zan yi da ke yanzu. Ba ƙasa ba ko wata duniya za a kai ki kije, ba abin da ya shafe ni ba ne, domin ba ki da wata rana da za ki sake min har abada." Sai ya daka mata tsala, wato ya daka mata tsawa, "Maza ki fice min daga ɗaki, sha sha sha." A guje ta fice, ta miƙe ta nufi sashen su tana riƙe da bakinta saboda kada kukanta ya fito fili. Tana shiga ɗakin ta zube bisa gado tana rufsa kuka mai cin rai, wanda ya tashi Nafisa daga baccin da take a gigice. Ta rukunkume ta tana cewa, "Lafiya, Anti Shukura, me kuma ya faru?" Ta sake sakin kuka tana cewa, "Na cuci kaina Nafisa, na lalata rayuwata da zaman lafiyata. Yanzu haka wata ƙasar za a kai ni na haihu a can, ana gudun da abin kunyar da na ɗauko. Shi wanda ya abin hankalinsa kwanci ba shi da damuwa. Na yi da na sanin tarayya ta da Najib, a yanzu komai ya caɓe min, bakin alƙalami ya bushe. Kuma na bi shi na roƙe shi ya aure ni, amma ya min korar kare da cewar ba ni da sauran amfani a gare shi, ba zai iya aure na ba. Ni kan na san na yi asarar zuwa duniya, a haka zan ƙare, don na san babu mai aure na a halin da nake ciki." Nafisa ta share hawayen da suka cika mata ido cikin tausayawa ta ce, "Dan Allah Anti Shukura, ki daina irin waɗannan maganganun, tamkar baki yarda da ƙaddarar Ubangiji ba ne. Duk ƙaddarar da Allah ya rubuta maka ba za ka iya tsallake ta ba. Ubangiji ya rubuto miki sai hakan ta faru. Ki haƙuri, ki sanya wa ranki salama, ki rungumi ƙaddarar Ubangiji. Jaraba ce, ki yi ƙoƙari ki cinye ta. Kuma ki dage da neman gafarar Ubangiji bisa saɓon da kika aikata tare da alkawarin ba za ki sake komawa ba. Insha Allahu za ki ga haske a cikin rayuwarki. Ki ɗauki dangana. Ƙasar da za a kai ki kuma wannan ba abun damuwa ba ne, ba kuma gudun ki aka yi ba. Ɗazu Hajiya ta sanar da ni komai, ana so ne a kare miki mutuncinki kada ya zube a idon mutane. Ki haƙuri ki cika umarninta. Insha Allahu zuwan zai zamto miki alheri. Yaya Najib kuma ki zuba ido, za ki ga sakayyar da Allah zai miki don ya cuce ki. Ko baki buɗe baki kin ce Allah ya saka miki ba, zai saka miki, domin iyakacin amana da butulci ya yi shi, kuma duk samun goyon baya ne da yake daga gurin Daddy. Amma ki sa ido ki kallo, su duka sai sun yi mamaki. Ki haƙuri ki kuma haƙura. Kin ji Anti Shukura? Allah yana tare da masu haƙuri. Da tausasan kalamai Nafisa ta shawo kan Shukura ta yi shiru tana sauraron ta, ta ringa ba ta kyawawan shawarwari akan irin zaman da za ta yi a ƙasar da Allah zai kai ta. Haka dai suka raba dare suna hira, sannan suka yi bacci. To Habib, abokin Najib, ya fito daga falon ransa a tsananin ɓace, hankalinsa kuma a tashe da jin wannan mummunan zance daga bakin kuma da ba zai masa ƙarya ba, wato Hajiya ta gaya masa, kuma saboda matsa mata da ya yi da maganar. Domin ya sanya ido sosai akan Najib da Shukura, ya ga babu wannan soyayyar da suke wa juna, babu tattalin.
In ya tambayi Najib ɗin sai ya ce ba komai, ya ce masa komai. Ya samu Shukura har gida da maganar ta saka, wato ta saka masa kuka, kuma ya tsorata da irin ramar da ya ga tayi. Shine fa ya samu Hajiya kamar zai kuka akan ta warware masa abin da yake faruwa. To ganin cewa Habib na gida ne kuma aminin Najib, yadda kuma ya ɗauke ta kamar mahaifiyarsa, kullum yana gurinta, shi ya sanya ta warware masa komai. Amma ta ce kada ya saki ya nemi Najib da magana, ya ƙyale kawai. Kuma ta ce ya rufa mata asiri, magana ta tsaya a gurinsa, kada wani ya ji. To tunda ta gaya masa abin yake yawo cikin kwanyarsa, ya tabbatar da shedancin Najib ya kai makura ƙarshe, akuyancin shi ya yi yawa. Ashe yana tare da mugun halin nan nasa. A zatonsa tun a Ingila da ya yi masa nasiha ya ji ya daina, ashe ba haka ba ne. Ransa a ɓace ya nufi sashen Najib ɗin. Ƙofar a buɗe take, kawai sai ya tura kai ya shiga. Ya tarar da shi kwance ɗaiɗai bisa ƙaton gadonsa da waya a kunnensa yana ta fara'a. Habib ya ja ya tsaya yana masa wani irin kallo, yayin da Najib ya ce da Ni'ima ta bashi minti 2. Ya taurin tashi zaune yana cewa, ya kai Habib, zauna mana. Ya saurin ɗaga masa hannu, muryarsa a kausashe ya ce, ba zama ne ya kawo ni ba Najib, na ji duk rashin albarka da rashin arzikin da ka aikata. Ka yi kuskure Najib, ka yi butulci, kuma ka ci amana Hajiya da ɗiyarta. A irin riƙon da Hajiya ta yi ma tun kana yaro bisa amana da ƙauna, amma irin cin fuskar da za ka yi mata kenan. Washin Najib, me ke ruɗaka ne? Wace irin shege zuciya gare ka? Wallahi wannan mugun halin naka ya yi muni, ka kiyayi kanka. Wannan hanyar taka ba mai ɓullewa ba ce. Wallahi Allah kenan ko haƙƙin Shukura ba zai barka ba. Yana da kyau ka zauna ka yi karatun ta natsu. Hajiya ta ɗauki zafi ƙwarai akan wannan abu, kuma ban ga laifinta ba. Har ta yanke shawarar kai Shukura wata ƙasa, tunda kai ka lalata ta tun farko. Wa kake tunanin za a aure ta a yanzu bayan kai da ka cuce ta ka fara gudunta? Najib ya gyara zama idan sa akan fuskar Habib ya ce, Habib, ka bar maganan nan, domin gaskiya ba zan iya auren Shukuru ba. Ni a yanzu a tsari na ma kwata-kwata babu aure a ciki. Habib ya fusata ya sake jefa masa wani mugun kallo a kausashe ya ce, kai duk abin da ka ga dama Najib, amma akwai ranar da na sani da nadama. Wallahi haƙƙin Shukura da ka ɗauka ba zai barka ba. Banza, ɗan akuya mai mugun hali. Yana gama faɗin haka ya juya a fusace fice daga ɗakin. Najib ya koma ya kwanta yana murmushi gami da lumshe ido. Habib kenan, ɗan rikici. Tun suna yara sun yi faɗa, wato sun yi faɗa su shirya, zai dawo ne da kansa, amma kan ba zai yi abin da yake so ba. Babu wata alaƙa da za ta ringa haɗa shi da Shukura, domin ya gama da babinta, ni'ima ce a fagen. To misalin 12 saura kwata Hajiya Hadiza ta iso gidan. A lokacin Shukura ta yi wanka ta shirya tsaf, Nafisa kuma ta cika mata jakarta da duk wasu kayanta da za ta buƙata. Suna zuwa a falo, Hajiya na sake mata nasiha, kuka kawai take domin tun safe take yi, sai ga Hajiya Hadiza. Ana gaisawa ta ce su tashi domin jirgin ƙarfe 1:30 za su bi zuwa Abuja, daga nan su tafi birnin London. Su duka suka fita da Hajiya da Nafisa don yi musu rakiya zuwa airport. Shukura na kwance jikin Hajiya tana rusar kuka, gani take kamar wata duniya za a kai ta. Shikenan sun rabu da Hajiyar tata kuma ba za su sake haɗuwa ba. Dama a daren jiyan Hajiya ta ɗauke ta ta kai ta gidansu, suka yi sallama da 'yan uwa akan za ta tafi Ingila karatu. Hakan nan ta kai ta gidan babanta suka yi sallama, ana ta sanya wa Hajiya albarka. Shukura dai sai kuka take a ganinta idan suka fuskanci abin kunya da ta yi, me za su yi mata? Har suka fito kuka take yi, a ganinta su ma sun rabu kenan. A nan ta sake jinjina wa Hajiya bisa ƙaunar da take nuna mata, tabbas ta san Hajiya mai ƙaunar ta ce. To har yanzu da suka kai airport ɗin kukan dai take, ana lallashinta har suka shiga jirgi. Da ƙyar aka ɓamɓare ta daga jikinsu domin Hajiya da Nafisa duk ta rukunkume. Idan Hajiya ita ma cike da ƙwallon sai kuka, dama ita Nafisa tun a mota take kuka. Tana ji tana gani ta shige jirgi, sai da jirgin ya tashi suka nufi mota, su duka suna kuka. Ya za a yi, kaddara ce ta raba su wadda ba su taɓa tsammanin ta ba. Ta yi lamo jikin Hajiya Hadiza lokacin da suka iso Abuja suka hau jirgin London.
Tana tuno rayuwarta da Najib da irin cin amanar da ya mata, sai dai ta yi amfani da shawarar da Hajiya da 'yar uwarta Nafisa suka bata da kuma Habib, domin daren da za ta taho bayan ya fito daga ɗakin Najib gurin ta ya zo ya ɓata lokaci yana bata haƙuri da muhimmancin yadda da ƙaddara fara ko baƙa. Jikinta ya yi sanyi, ranta ya ɗan yi daɗi da maganganunsa tausasa sun sanyaya ta. Sai da ya ga ta ɗan dawo normal sannan ya mata sallama ya fita, zuciyarsa cike da tausayinta. To ko yanzu da take cikin jirgi zantukan take ta tunowa, sai ta share hawayenta, ta buɗe ƙaramar jakarta ta hannu, ta ciro ƙaramin alƙur'anin ta izifi 60 ta fara karantawa. Hajiya Hadiza na kallon ta sai ta ji daɗi. A ɗaya ɓangaren Malam Musa ya jinjina kai yana duban Inna da Ni'ima ya ce, ba wai zuwa gaida iyayensa ne illa ba, amma gaskiya ba tsari ne hakan ba, ba tsari na ne hakan ba. Tunda sanin kanku ne babu inda kuke zuwa bayan makaranta, idan ma ta kama ziyara suna ko biki tare da innaku kuke zuwa. Don haka ni kam ba zan ƙyale kiki bi saurayi a mota wai gaida iyayensa ba, duk da cewa na yaba da ɗabi'unsa, to amma zamanin da muka zo yana da wuya, sai ana kulawa. In dai yana son hakan to yana da kyau a san cewa da gaske yake, wato ya kawo kuɗin aure a sanya ranar aure, hankali na zai fi kwanciya. Idan ya so sai ki je ki gaishe su, sai su fi ganin ki da kima ma, tunda sun san da magana ki, ko ba haka ba? Inna ta gyaɗa kai gami da cewa maganganun ka na bisa turba malam, ni ma ɗin zan fi son haka. Kaga muna da tabbacin da gaske ke son aurenta ko? Sai ta juwa ga Ni'ima da ke durƙushe tana wasa da yatsun hannunta ta ce, kin ji dai abin da babanki ya faɗa, sai ki gaya masa idan ya zo. Malam ya ce, a'a, ta ƙyale ni, ni da kaina zan yi masa maganar idan ya zo, domin ni ba na son soyayyar nan ta cika tsawo ba a yi aure ba. Ni'ima ta miƙe tana cewa, to na gode malam. Ta shige ɗakin su ta ɗauko wayarta ta dana lambobinsa. Yana ganin kiranta ya katse, ya kirawo ta tare da ɗagawa ya ce, ya dai bebi na, malam ya amince? Ta girgiza kai tamkar tana gabansa ta ce, gobe dai ka shigo sai na gaya maka yadda aka yi. Yi ƙasa da murya irin ta shagwaba kamar zai kuka yana cewa, ni na ƙi sai kin gaya mu. Ta yi dariya, halayen Najib na burge ta. Ta ce, kada ka samu damuwa, ba wai hana ni aka yi ba, ba abun damuwa ba ne, alheri ne. Da ƙyar ta shawo kansa ya haƙurin, ya ce gobe yana nan tafi. Washe gari Daɗi da Hajiya da Nafisa na falo suna karyawa, Najib ya sallama ya shigo. Su duka suka amsa, ya iso ya ja kujera kusa da dadinsa ya zauna gami da miƙa masa hannu cike da fara'a. Daɗi ya damƙe nasa hannun yana cewa, ya son kana ka tashi lafiya? Ya rausayar da kai ya ce, ƙalau daɗi. Ya ɗan kalli Hajiya a sokarce ya ce, ina kwana? A ciki ta amsa, lafiya. Dadi ne ya haɗa masa ti ya tura gabansa gami da dankali da kwai da plantain. Can daɗi ya dubi Hajiyar don ya gaiwa fushi take sosai. Tunda suka yi wannan muhawarar shi ma ya ɗauki fushin. Shi ne ya gaji ya ce, wai ina Shukura ne bata fito ba, bacci me take haka? Bata kalle shi ba ta ce, wace Shukuran? Ya ɗan ɓata rai gami da cewa, ban gane wace Shukura ba, wacce muke da ita a gidan nan? Sai ta girgiza kai ta ce, Shukura ma ai bata kwana a ƙasar nan ba. Sai dube ta da rashin fahimta, ina ta tafi? Har lokacin bata dube shi ba ta ce, ta bi ƙawata ne Hajiya Hadiza da ke zaune a London, a can za ta reni cikin ta haifi, bayan ta haihu sai ta dawo. Ya jinjina kai idan su akan ta ce, amma a ce har ki tunanin tura Shukura wata ƙasa baki sanar da ni ba, don ba ni na haife ta ba? To na gode, eh, amma kin kyauta. Ran ta ɓaci, idan ta ciko da ƙwalla sai ta ɗago tana dubansa ta ce, wace gudunmawa za ka bayar idan na gaya maka? Kamar yadda ka kasa aiwatar da abin da ya kamata a lokacin da ya kamata, shi yasa ni ma na aiwatar da abin da nake ganin ya kamata. Idan kai baka gudun abin kunya, ni ina gudu, tunda kai baka damu ba cewa kai a zubar Da ciki ko a bata a gida ta haihu, za ka ɗauki nauyin komai. To ba zan zubar da ciki ba na ɗauki zunubin, to ba zan zubar da ciki ba na ɗauki zunubin kashe rai, kuma ba zan bata a hannuna ba. Shi yasa na tura ta can, kuma dangi na sanar da su karatu ka biya mata ta tafi. Ruwanka ne idan an tambaye ka ka ce haka ne ko kuma ka faɗi gaskiyar lamari. Sai kawai ta miƙe da sauri ta haye sama saboda kukan da yake shirin taho mata. A duk sanda ta tuno wannan al'amari takan yi kuka mai yawa. Daga Daɗi har Najib kansu kawai suka sani, ba su damu da farantawa wani ba, ko da ko wanda suke tare da shi ne. Duk abin da zai yi wurin su daɗi shi suke yi, ko da kuwa za ya bakantawa wani. Daɗi ya rufe idonsa akan soyayyar Najib ta yadda har baya son laifinsa ko kaɗan, amma akwai ranar ƙin dillanci. Dama an ce ka ƙina ka ne duniya ta so shi, ko kuma ka so naka duniya ta ƙi shi. To da yamma Najib ya shirya a cikin wata dakakkiyar shaddar sky blue ta zarce, ɗinkin ya yi kyau sosai, ya kuma yi wa Najib kyau. Ya kawo hularsa zanne ya matsa kalar sky ɗin, ita ma haka. Tsadaddan takalminsa da agogon da ya sanya duka kalar shadda ne, ya yi kyau matuƙa. Surar kyawunsa ta daɗa fitowa, ya feshe jikinsa da turaruka kala-kala masu asalin tsada. Yana shirin kulle ƙofa wayar Sadiq ta shigo tasa. Yana ɗagawa ya ce, ai gani, eh ai na gani, eh na fito ma, kana ina? Ya ce, to ina ƙofar gida. Da sauri ya kulle ya fito, ya tarar da Sadiq ɗin cikin mota yana jin kiɗa. Yana shiga sai ya kalle shi yana cewa, shegen kaya, kaga ko yadda ka yi kyau kamar wani ba indi, ai dole ka sace zuciyar 'yan mata. Najib ya ji daɗi yana cewa, kai Sadiq ka fai shari wallahi. Sai kuma ɓata rai yana cewa, wai gidan surukan namu za mu je ka sanya ƙananan kaya? Sadiq ya ce, to menene? Kai da kake so ai kai ka sanya manya ko? Najib ya girgiza kai, a ba zai yiwu ba. So kake ka cuce ni a kore ni ban samu abin da nake muradi ba? Na ga alamun babanta ɗan ƙa'ida ne. Eh sai muna taka tsantsan. Yi kwana, yi kwana, wallahi sai ka sanya manyan kaya. Sadiq ya yi kwana yana sheƙa dariya. Kai, Najib rikakken mayaudari ne kai wallahi. Ka san lugogin iya yaudara. A haka idan aka dube ka sai a ce na Allah ne. Ko hannu aka sanya ma ba za ka gatsa ba. Nan ko ba a san rikakken. Najib ya kai masa duka yana cewa, iskancin ya ishe ka haka. Kai ma ɗin ai ɗan iskan ne. Sadiq ya ci gaba da dariya ya ce, Allah abokina fuska biyu gare ka, wanda bai san ka ba ka cuce shi. To da haka dai suka karasa, ya shiga ya bar Najib ɗin cikin mota, ya canza farar shaddarsa ta zarce, shi ma komai da ya sa maci ne, ya yi kyau shi ma sosai, domin shi ma ba baya ba ne wajen kyau. Yana fitowa Najib ya ce, yauwa a hakan ai ya fi mutunci. Ya yi dariya ya ja motar suka tafi. Cikin sa'a suna tsayawa da mota a ƙofar gidansu ne. Cikin sa'a suna tsayawa da mota a ƙofar gidansu Ni'ima, Malam Musa kuma ya fito. Cikin sauri suka fito duka suka zube suna gaida shi. Ya amsa cike da yabawa game da cewa, a ku tashi, ku tashi tsaye mana, ku tashi. Sai da ya faɗi su uku sannan suka miƙe. Ya ce su ƙarasa kan dakalin gidan. Don tsabar ladabi ba su zauna a kan dakalin ba duk yadda ya so su zauna. Dole ya haƙura ya ƙyale su. Ya yi matuƙar yabawa da ɗabi'unsa na kirki da girmama na gaba. Malam Musa ya ce, Ni'ima ta gaya min kana son ta je ta gaida iyayenka ko? Na ji daɗin hakan. To sai dai gaskiya idan kana son hakan ya kamata a ce an yi wani abu a kai, ma'ana a kawo kuɗi a sanya rana, domin ba na son doguwar soyayya, ko kuma baka shirya auren yanzu ba ne. Da sauri Najib ya girgiza kai ce, a'a na shirya mana malam, dama ai ku nake jira. Tunda haka ne babu komai malam, zan je na samu daɗi, insha Allahu ma a gobe za su zo. Malam Musa ya ce, a'a ba wai sai lalle da sauri ba, koyaushe ne dai sai ka turo, idan ya so sai ka ɗauke ta ka kai wa iyayenka su ga matar da za ka aura. Hakan na da kyau a nuna musu ita. Allah ya sa kada a sami matsala, domin yaron da ya neme ta a baya har an sanya ranar mahaifiyarsa ta hana, wai tana da wadda za ta bashi. Ashe rikici ake ta yi mu ba mu sani ba, sai da ta bijire ya zo yake ta ba mu haƙuri.
Najib ya ce, "Ai ni malam, mahaifiyata ta rasu tun ina yaro, sai mahaifina da matarsa, kuma ni ba ni da matsala, ana son abin da nake so." Malam ya jinjina kai yana cewa, "Sannu Najib, sannu, Allah ya mata rahama." Suka ce amin. Sai miƙe yana cewa, "Bari na turo muku ita." Ya juya cikin gidan da sauri. Sai Najib ya kalli Sadiq yana cewa, "Kai, ka ji wata tsirfa da iya yi, sai an saka rana wai don su tabbata auren ta zan yi." Sadiq ya dare ya ce, "To ai wannan ba wata matsala ba ce, ai a zo a sanya, idan ka samu abin da kake so ba sai ka gudu ka bar masa kuɗin ba." Najib ya ba shi hannu suka tafa yana cewa, "Ashe dai ka gane, wallahi ko nawa ne na bayar ai na san ban yi asara ba, muddin suka saki na fita da ita kuma yayan gama." Suka sake yin dariya gami da tafawa. Daidai lokacin da Malam Musa ya fito yana cewa, "To ku shiga daga ciki, ga ta nan zuwa." Suka amsa a ladabce gami da shigewa, suka zauna bisa tabarmar da ya shimfiɗa musu, shi ko ya fice. Ta fito a cikin kyakkyawar shiga ta atamfa, riga da suke ta zura hijabinta har ƙasa, abin da ke yawan ɓata wani jibrai kenan, domin duk kwalliyar da za ta yi sai ta ɗauko ƙaton hijabi ta maka. Abin na makanta masa rai sosai. Har ta zauna bisa kujera idon sana kanta. Yarinya tana ɗauka hankalinsa ƙwarai, ya ƙagu a ce an yi wadda za a yi. Bayan sun gaisa ya tsare ta da ido ya ce, "Bebi na, mun yi magana da malam, na ji abin da ya faɗa, don haka ina ganin ba abin damuwa ba ne, zan je na sanar da daɗi, gobe za su zo a yi komai a gama." Sai ta ɗan zara ido waje, da sauri haka? Ya ɓata rai yana duban ta ya ce, "Idan ke baki damu da ni ba, ni na damu da ki, kullum buri na da ganki gidana a matsayin matata." Ta damshe ido ita ma, don fatanta kenan kullum addu'a ta Allah ya nuna mata lokacin da za su zama mallakar juna ita da Najib. Ta ɗan rausayar da kai tana kallonsa da murmushi a fuskarta ta ce, "Ba ina nufin haka ba ne, ni ma ina son hakan, Allah ya kai mu gobe lafiya." Ya ɗan saki rai yana cewa, "Yanzu na ji magana." To basu wani daɗe ba a ranar suka yi sallama, ya dire mata bandiran kuɗi, duk yadda ta so ta ƙi amsa, da ya ɓata rai dole ta kasa, wato dole ta kasa yi masa musu. Duk yayin da ya tsare ta da waɗannan idanuwan nasa sukan rikita ta, ta kasa komai. Suna isa gida ya yi sa'a daɗi ya dawo, yana tsaye a raba gidan shi da wani abokinsa Alhaji Suleiman. Da gudu ya ƙarasa ya faɗa jikinsa. Dadi ya rungume shi yana shafar kansa da tambayar, "Son, lafiya dai, me ya faru?" Cikin shagwaba ya ce, "Dadi, iyayen Ni'ima ne, yarinyar da nake so, suka ce na turo magana aure, na ce kuma za ka zo gobe." Ya faɗaɗa murmushinsa game da cewa, "Masha Allah, babu wata matsala, gobe sai mu je da Alhaji ko kuwa?" Ya faɗa yana kallon Alhaji Suleiman. Alhaji Suleiman ya yi dariya ce, "Babu matsala, amma ai ina ganin ai uban ɗa baya zuwa neman auren ɗansa ko? Wakilai yake tura." Da sauri daɗi ya katse shi, "Me kace? Ai ko ya zama wajibi na je neman auren ɗana. Eh, ko baka san wannan ɗan ya bambanta da sauran 'ya'ya ba? Najib special ne, don haka dole ne na je nema masa aure ko a ina ne a faɗin duniya." Alhaji Suleiman ya gyaɗa kai kawai, abin na Alhaji Mu'azzam ya yi yawa, soyayyar da shagwabar da yake nuna wa Najib ta ɓaci. Ya yi dai shiru bai ce komai ba, domin ba zai manta ba akwai lokacin da ya taɓa yi masa magana akan shagwaba Najib, ya nuna ɓacin ransa sosai, ya ce san baya son irin wannan shishigin, shi yasa bai sake tofa komai ba in dai akan maganar Najib ɗin ne. Najib ɗin ya juya da gudu ya nufi cikin gida cike da farin cikin burinsa ya kusa cika, in dai kai kuɗi da sa rana a gurinsu shine aure, to idan sun san wata ba su san wata ba.